بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam fi daw'i kitabi wa sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 11 a wannan littafi mai albarka insha Allah. Muna cikin wata na Jumada Saniya, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Nawa ga wata? Yau muna 13 ko daren 14? Muna 13 ga wata, daren 14 insha Allah ta'ala. Dukkan abin da ke cikin littafi ɗin nan muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zama hujja ne gare mu, ba hujja akan mu ba.
Amin.
Abin da ke ciki na umarni, Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa.
Amin.
Abin da ke ciki na hani, Allah ya ba mu ikon nisanta da hannuwa daga gare shi.
Amin.
Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu.
Amin.
Allah ta'ala ya sanya kabarinsu ya zama rawdatun min riyadil janna.
Amin.
Waɗanda suke raye muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su lafiya.
Amin.
Yau da ikon Allah za mu tashi a shafi na 28 ko?
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Muna ci gaba da bayani akan falala da wajibcin kyautata wa iyaye da kuma haramci da fitina da bala'i da ke cikin saba musu. Mun yi karatu akan fakara daidai kamar guda 17. Yau da ikon Allah za mu tashi akan matsala ta 18. In ana karatu wani lokaci feedback yana da amfani, ka riƙa jin tasirin abin da ake karantawa. Farkon fara karatun, ɗaya daga cikin dattawa da muke tare da su a nan suke zama yanzu haka iya tare a masallacin, ya ce bayan an yi darasi kaɗan bai wuce uku ba a ciki, direbansu ya same shi yana kuka. Ya ce masa duk darasin da malam yake akan kyautata wa mahaifa ne sai na kamar da ni ake, saboda ni abun ya shafe ni, ina roƙon alfarmar don Allah a banni na tafi in je in duba mahaifiyata. Wannan bawan Allah muna tare a nan ya ce masa Allah ya kiyaye hanya, ya ba shi dama ya tafi ya duba mahaifiya. Ya ce gabanin karatun bil hakika ya san yana sake wajen kula da haƙƙoƙin iyayensa, amma karatun sai yana jin duk matsalolinsa Wannan fa shine amfanin wa'azi da karantarwa.
Na'am.
Sai ka ɗauka wani ma satan ansa aka ba wa malami yake magana a kai, kuma wallahi bai san kana yi ba.
Na'am.
In yayi kwatance sai ga abun daidai kai ne, kuma shi bai sani ba. To abin da baka sani ba shi karantar da addini, yadda kake jin wata ran karatun ya gurje ka, to wata ran shi ma mai karantarwa iya gurjen sa.
Na'am.
Saboda shi Qur'ani da sunna ne hantsi ne leƙa gidan kowa.
Na'am.
Babu mutumin da a duk duniya ba sa gyara masa zama. Hatta sahabbai radiyallahu anhum suna jin ina ya dace su gyara. To shine fa amfanin wa'azi. Duk inda ka zo wa'azi ka zauna ko karantarwa baka ji ina ya dace ka ɗan ƙara gyarawa ba, to an samu matsala.
Na'am.
Dan amfanin karantarwa shine in mun zo mun taru a gaya mana yaya za mu yi alaƙar mu da Allah ta ƙara yin kyau. Na biyu, ya kira ni daga jihar Gombe, ma'aikaci ne na gwamnati, ya ce mini Allah ya saka da alkhairi akan karatu, yana godiya. Ya ce iya so ya ban labarin dalilin karantarwa da ake. Na farko, ya sa wa mamarsa albashi duk wata.
Allahu Akbar.
Mahaifinsa ya rasu bayan duniya, amma mahaifiyar ya sa mata albashi. Na biyu, shekarar ta 77, amma ya saya mata motar miliyan 4.
Allahu Akbar.
Ya ce duk inda za ta je a kai ta, za ta je barkatu ne, za ta je gidan ta'aziyya ne, za ta tafi gidan aure ne, za ta tafi gidan gaisuwar mara lafiya ne, asibiti ne, wannan motar nata ne ta naira miliyan 4. Duk inda take buƙata wannan dattijuwa a zaga da ita, sai a zaga da ita.
Na'am.
Ya ce mu wannan kaɗan ne daga cikin tasirin karatun da yake bi. Ya ce shi ta online ba yake bi, ba a zahiri ba, amma duk abin da yake amfana zai zo ya zauna a wurin sai ya ji. In meeting ake, ya ce zai fita sai an gama karatu ya koma. To wannan kaɗan ne daga cikin misalai, ba zan ɓata lokaci a kai ba. In akwai wani wanda karatu ya yi tasiri ta wani ɓangare na daban da zai ba mu labari, mu yi ƙoƙarin kyautatawa ko mu tasirantu, babu laifi a rubutu a turo. Wani ya matsa sai daga hannu ke kasan ba na ba, amma tun da ka matsa yau wani baka dawa, me kake son jiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya
Sunana Abdurrahman Ibrahim.
Na?
Sunana Abdurrahman Ibrahim.
Abdurrahman Ibrahim suna ko?
Eh, daga Funtuwa, jihar Katsina.
Daga Funtuwa, jihar Katsina.
Ka taba gabatar mana da lakca ta aure shekara ko cikin 10 a baya.
Na. Na gabatar muku da lecture ta aure a Funtuwa?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ok, 2010, shekara 12.
20 ta, eh. Kuma ni yanzu alkali ne a nan Abuja.
Ok, kai alƙali ne a nan
Eh, to malam, mun je Gombe ɗaurin aure last week. Akwai wani abokina wanda shi tsakani da Allah na san yadda yake a tare da kai wajen karatu. To shi ke bamu labari a wajen ɗaurin auren a hotel. Akwai wani abokinmu wanda shi kowa ya san shi wajen bijire ma iyaye. To wannan karatun ya ce, "Baka ga mutumin ka ba an canza?" Ya ce, "Me ya faru?" Sai ce, "To ai malam yake saurari." Wallahi malam, abun ya ba da mamaki. Wani abu ne wanda shi kawai an ma yanke tsammani.
Akan yadda ya canja. A tsakaninsa da iyayensa.
Eh, ba wannan kadai ba, mama shi kuma take ƙara mana bayani. Ba abin da ta ce sai dai Allah ya saka malam da alkhairi. To malam, da yawa irin wannan, ko ni ba zan koyi maka ba, na ƙara wasu abubuwa. Za ka lura duk sati ina nan, amma 2 weeks ba na nan. Ji ne discomfort, sai na koma gida still.
Kaga mahaifiya.
Ina waya da sauransu kuma ina zuwa, amma sai na dai koma. Malam, Allah
Ya ba da labarin wani aminin su ne da ke tozarta mahaifan, bai kyautata musu. Da suka haɗu da shi a biki kwanaki, sai ga ya canja, har bayani ake, aka ce me faru? Sai ce karatun nan yake bi. Suka je kuma wajen mahaifiyar, ta tabbatar da haka, cewa tsakaninta da mai karantar wannan sai Allah ya saka da alheri, don sun cire tsammanin yaron, amma yanzu ya gyaru kuma yana kyautata musu. So watakila akwai wasu a iya rubuta, kada mu bari ana magana a cinye lokacin karatu.
A yau.
Wannan shine feedback a karatu, iya da muhimmanci a ga tasirinsa ga mutum wajen mu'amalarsa da iyayensa suna raye ko sun rasu. Kuma yadda kace kai ma canja ka, shi karatu na addini in dai mutum yana son Allah, babu dama a yi bai canja shi ba. Duk taron mu a nan akwai mutum ɗaya da ya ji bai canji wanda ya dace tambayi alaƙar tsakaninsa da Allah. Saboda mai abin da addini ya karantar, duk ƙoƙarinka akwai room for improvement. Kowane mataki ka kai a musulunci ba ka kurewa, akwai kullum akwai inda za ka kara gyarawa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na za mu tashi akan shafi na 28 insha Allah a cikin littafin Birrul Walidai, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam Dawil Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi, daidai kan matsala ta 18. Malam ya ce: wal idha bi haqqil walidayn kana al-waladu wa ma malak liwalidihi. Yana daga cikin girman haƙƙin iyaye ya kasance dukkan abun da ɗa ya mallaka ko ya ta mallaka, shi kansa ɗan da abun da ya mallaka ko ita kanta ‘yar da abun da ta mallaka, a ƙa'ida na iyayensu ne. Kai kanka na iyayen ne, sannan abin da ka mallaka iyayen na da iko su sarrafa yadda suke buƙata. Idan babanka baka ne ɗauki gidanka ya sayar, ba a zuwa kotu da shi. Saboda me? Kana zuwa sai ka ce, "Okay, ya yi jinyan kannanka ne da mahaifiyarka ko da abokiyar zaman mahaifiyarka, ya biya kuɗin makaranta." Sai ka ce, "To baba, Allah ya bamu na gaban da za mu ƙara sayan wani a sake sayarwa." Sai ka yi fatan alkhairi. Abin da ɗa ya mallaka da shi kansa, iyayensa na da iko su sarrafa yadda suka ga ya dace. Wannan shine girman haƙƙi. Kuma ba wai sai sun tambayi izininka ba, in suka yi hukuncin babu izininka, daidai ne. Li hadithi Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, saboda hadithin Abdullahi ibn Amr, Allah ya kara musu yarda shi da babansa, anna rajulan, lalle wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wajen Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Faqala, ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna li malan wa walada. Annabi, lalle ni ina da dukiya da kuma ɗa. Wa inna walidi yajtahu mali, sannan babana kuma yana so ya annobantar da dukiyata. Ijtaha daga kalmar alja'iha ne, kamar wani abu da ya auka, wato yana so ya karar da ita. Daga ja'iha ne, shine wani abu da ke zuwa kamar na annoba ko wani abu. Sai isti'ara, ya ari kalma din, sai aiki da ta a ɓangaren yadda babansa yake son ya yi rubdugu akan dukiyarsa. Kana sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, anta, kai, wa maluka, da dukiyarka, liwalidika, na baban naka ne.
Allahu akbar.
Da kai da dukiyar duka ya mallake ku. Saboda li ɗin da kin ma ya zama littamlik aw lil izn, ko ya zama kai da dukiyar duka baban ya mallaka in dai yana buƙata, ko ya zama kai da dukiyar taka baban na da izini na Allah ya sarrafa yadda ya ga ya dace. Ɗaya biyu, ko ya mallaka, in mallaka ne a lokacin da yake da buƙata a kanta, taka ce, amma daga ya bukace ta, wannan wayar taka ne, kai, wannan waya ina da buƙatar ta, shi ta zama tasa saboda wannan buƙatar da yake da shi. Idan babar ka ta ga wannan wayan sabuwa iPhone ne, eh, a nawa ne kuɗin sa? A naira dubu kaza ne baba. To ai wayan nan ta mun gaskiya, ina ga ina son wannan wayar, to shikenan, sai ka je ka nemi kuɗi ka sayi wata. In za ka ƙara tambaya tsanani, ka ce, baba, wannan ɗin kike so ko kuma irinta? In irinta ne, a sayo miki sabuwa dal a leda. In kuma ita wannan kike so, to sami'ina wa ata'ana. A to wannan nake so, da SIM ɗin ko kuma za ki sa naki kuma da nawa SIM ɗin?
Na'am. Allahu akbar.
Iyaye haka ake musu. Shikenan. In ta ce tana son SIM ɗinka, za ka ce a ne? Me amfaninsa? Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sai manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, da kai da dukiyarka na babanka ne ko na mamarka, duk ɗaya ne. Fa inna auladakum, kai kuma ɗankan nan, min atyabi kasabikum, iya daga cikin mafi daɗin aikin ku ko abin da kuka samu. Ɗa yana cikin mafi daɗin abin da ka samu. Min atyabil kasab, wato ya cikin abin da kai ka mallaka, kai ɗan naka. Fakulu min kasabi auladikum, kuma kuma sai ku ci daga dukiyar ƴaƴanku, ba mai hana ku. Kamar yadda iyayenku ke buƙata su ci a naku, ba wanda ya sai tambaye su. Kai za ka yi wa ɗanka haka, babanka kai ma haka zai maka. Shi ma yana da baba haka zai masa. Mafhum?
Na'am.
Sai don haka wanda yake nuna mana Girman haƙƙi tun da to the extent that wai da kai da abin da ka mallaka na iyayenka ne a lokacin da suka buƙata, ko kuma suna da izini su sarrafa yadda suka ga ya dace. Wa fi lafzin Ibn Majah, a wani lafazi na Ibn Majah, inna abi ijtaha mali, lalle babana yana wato kamar yana so ya annobantar da dukiyata, yana so ya karar da ita, yana so ya yunwatar da dukiyata. Faƙala, ya ce, anta, kai, wa maluka, da dukiyarka, li abika, na babanka ne. Kai da dukiyarka na babanka ne, yana da iko ya sarrafa na amsai yayi. Wannan hadisi ya cikin Sahihu Sunan Abi Dawud ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, littafi na biyu, namba na 380. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Da'awatul walidain mustajaba. Na gaba shine addu'ar iyaye abun amsawa ne. Idan iyaye suka yi addu'a akan 'ya'yansu, to ita ce abun da Bahaushe ke ce wai ga yawa jini na wuce. Dukkan addu'a da iyaye suka maka, Allah yana amsa. Addu'ar alkhairi Allah yana amsa. Idan aka yi rashin sa'a suka yi na sharri, ita ma Allah yana karɓa. Kuma bala'in da ke ciki, ko da ka fi su gaskiya, to ka yi kaffa kaffa da mummunar addu'ar iyaye. Ba wai sai sun fi ka gaskiya ba, a'a, akan matsalar ka fi su gaskiya, to idan suka ce Allah wane da kai, Allah kai ka zama abin tausayi. Kar ma su ce Allah ya maganin ka, su ce Allah wadan wane, wallahi mutum ya zama abin tausayi, ko da ku akan matsalar sun fi shi gaskiya, afuwan, ko da ya fi su gaskiya. Ga wannan hadisi, fa fi hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu, a cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Hadisin ya zo ta hanyoyi da dama, ya zo a Bukhari a hadisi na 3436. Anna rajulan, an samu lalle wani mutum wanda yake abid, mai yawan ibada. A nan ba a kira sunansa ba, amma sunansa shine Juraij. Hadisinsa iya cikin Koriya Salihin. To shine mutum mai yawan ibada, yana da yawan ibada, kuma duk abin da ya samu na dukiya a harkar Allah yake kashewa. A magana mafi inganci, ya zo ne kusa da zamanin Annabi Isa alaihi salam. Wa kana fi saumatillah, ya kasance iya da sauma, shine wajen ibada, kamar ka ce masallacinsa da makarantarsa da labirarinsa wuri ɗaya. Wato iya da wani kamar Islamic center, a nan ake ibada, a nan ake sallah, a nan ake bautan Allah, a nan ake karatu, a nan ake taimakawa mutane. Fa'atathu ummuhu wa huwa yusalli, sai mamarsa, babarsa, ta zo yana cikin sallah. Faqalat, tace, ya Juraij, ya kai Juraij, ana ummuka, kallimni, ni ne mamarka, yi magana ta nan. Faqala, ya rabbi, ummi wa salati. Sai ya ce, ya Allah, ga mamata na kira na, kuma ya Allah, ga sallata ina yi. A tunaninsa ai haƙƙin Allah a kowane lokaci ya fi haƙƙin iyaye. Ita sallah haƙƙin Allah ne. Sai ya fahimci cewa iyaye kuma kamar haƙƙinsu ne. Allah ya mantar da shi da cewa girmama iyayen ma haƙƙi ne da Allah ya dora mana. Idan muka kyautata musu, to ai biyayya muka yi zuwa ga Allah, don shi ya umarce mu mu kyautata musu. Sai ce, Allah, ga sallata, ga mahaifiyata. A ka'idar sunna, a magana mafi inganci da ma'abota ilimi, idan kana sallar nafila, idan babar ta kira ka, ba ka cewa wai sai ka yi tahiya, ka yi sallama ka amsa, ko babanka ya kira ka. A magana mafi inganci, kana karatu ne a tsaye, ko a ruku'i, ko a sujada, ko ka dago a sujada ko a ruku'i, ana kiran ka Muhammadu, sai ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, na'am, shikenan. Ba a ci gaba da sallar nafila. In dai babar ka ta kira ka, to daga nan ta kare, sai ka amsa ka je ka yi. Idan ka gama abin da ta kira kan, akwai lokaci, sai a ga a ci gaba da sallah. A sallar nafila haka ake, banda farilla. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka fa aqbala ala salati, sai ci gaba da sallar da yanke ba, saboda me? Yana da ai girman sallah. Wa fil yawmi thani, sai babarsa ta ƙara dawowa a kwana na biyu. Kazalika ya ƙara faruwa, ta ce, ya Juraij, ya kai Juraij.
Sai ya ce, "Ya Rabbi, ummi wa salati." Ya Allah, babata da sallata, mamana da sallata. Fa aqbala ala salati, sai ya ci gaba da yin sallarsa. Wa fil yawmi thalith, a wuni na uku, atatu ummuhu, sai babar tasa ta ƙara zuwa masa. Fa qala, sai ya ce, "Ya Rabbi, ya Allah, ummi, mamata, wa salati, da sallata." Mafhum? Fa aqbala ala salati, sai ya ci gaba da yin sallarsa. Qala, sai ta ce, "Allahumma la tumit hatta yanzura ila wujuhil mumisat." Ya Allah, kar ka ɗauki rayuwarsa har sai ka jarrabe shi da fitinan karuwai. Kaga ba wai ya tafi kallon ƙwallo ne ya share ta ba, ba gym ya je ba, ba ya tafi picnic ba ne, a'a, sallah ne yake, amma sai ta yi wannan addu'a a kansa. Fastajaba Allahu du'a'aha, sai Allah ta'ala ya amsa wannan addu'a ta. Shi kuma a lokacin a duk garin da yake rayuwa babu wani matashi da aka sani da tsayawa da bautar Allah da kwatanta gaskiya irin Juraij. To yanzu ya samu jarabawa, yana bautar Allah ya jawo masa addu'a da babarsa ta yi. Fa bahatathu baghiyun min bani Isra'ila hamilun min az-zina. Sai wata karuwa daga cikin Banu Isra'ila da ta yi ciki na zina, sai ta jarrabe shi. Abin da ya faru a kissar shine, yana sallah sai aka ce, sai mutane suna magana, sallar nan da Juraiju duk ya dame mu, kullum shi sai ibada, sai kaza kaza. Sai karuwa ta ce, "Ku bari zan muku maganin sa." Me ke faruwa? Sai ta samu Juraiju na sallah. Kuma ita wannan karuwar a dukkan garin ba mace mai kyanta, kusan kowa yana da bukatuwa gare ta sai wanda ya rasa. Sai ta sami shi na sallah, sai ta masa magana, sai ya share ta. Ta yi ta yi, ya kawar da kai, ya share ta. Sai ta je ta sai ta samu wani mutum mai kiwon dabbobi, sai mu'amala mai muni ta, sai ta samu juna biyu, sai ta haihu. Bayan ta haihu sai aka ce, "Waye miki?" Sai ta ce, "Juraiju ne." Shi kuma bai san maganar ba kwata-kwata. Kawai sai yan gari suka amsa, ashe Juraiju ustazun ƙarya ne, ashe ɗan cuwa-cuwa ne. Ita sunnar mutanen banza haka take. Shi duk mutumin banza a duniya bai da buri kamar a ce na ƙwarai ya lalace. Ba wai na ƙwarai din sai fa mai wa'azi ko mai haddan Qur'ani ba. Idan yau a ma'aikata kake ko kasuwa aka san ka da riƙon amana ko ba kai karatu ba, so duk wani shaidani macin amana burin sa za a yi yau kai a samu cewa ka yi failing, ka kasa. Sunna ce ta mutanen banza. Shi duk mutumin banza, ko baka san shi ba, burinsa shine a ce duk na ƙwarai sun lalace. Me yasa har za a ce wani ya yi kaza, wani ya yi kaza? To wannan sunna ce ta mutanen banza. To tana cewa Juraiju, babu bincike sai aka zo, a kaji Juraiju ustazun ƙarya ba yau gari, kaji kaza da kaza. Yana cikin sauma yana ibada, sai aka zo ba a masa da aka fara rusa wajen ibada. Upstairs ne aka rusa, da ƙyar ya fito, suka yi ta dukansa, aka yi ta malinsa. Me dalili? Ba daman ka dame mu da ustazanci, muna so Allah ya mana ƙarshen ustazancin kai ma da irin kowa da kowa. Sunna ce ta mutumin banza. Duk inda mutumin banza yake, ko da ko musulmi ne, munafikin musulmi, burinsa a duniya ya za a ce kowa ya lalace. Idan a kasuwa kake, burin duk na banza kai ka lalace. Shi yasa in lalace a kawo aka ce a wani ɗan kasuwa da nake cewa mai gaskiya, ai shirme yake, yana ma karɓar kuɗin ruwa a banki ta kunji kunji, to ba zai ma yi bincike ba. Me dalili? Tun da za a bata na ƙwarai, to ba buƙatar bincike, kawai sai a bata shi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So me ke kawai suka ce ai Juraiju ustazun ƙarya ne, kawai sai aka fara rusa wurin ibada. Wa qala, ta ce, wa huwa alladhi fa'ala biha, shi ne ya mata wannan inji karuwa. Fa udhiba, sai aka yi ta azabtar da Juraij. Wa huddimat sawmatu, wajen ibadan da laburarin nasa da ɗakin karɓan baki duk aka rusa, ba tare da an bashi fair hearing ba, ba tare da an kai shi kotu ba, a'a, kawai daman dama ake nema. Wa akhiran, daga ƙarshe, an jahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi, ba'da al-uquba al-ajila, bayan ya masa uquba ta gaggawa dalilin share mahaifiyarsa da yayi. Shine uqubar gaggawa, tun ba a je lahira ba sai Allah ya kama shi.
Lokacin da aka rusa masallaci, ba a ma gaya mun me ya faru ba, aka yi ta dukansa. Ya ce, "Ku gaya mun me na yi mana." Bayan sun gama dukansa, sai suka ce, "Ai karuwa wance ɗan da take goyo naka ne." Sai ya ce, "A ba nasa ba." A zo da yaro. Aka zo da yaro, ya kalli yaron ɗan ƙarami a tsumman goyo, sai sunkure shi haka ya taɓa shi. Sai ce, "Man abuka, wane ne babanka yaro?" Yana tsumman goyo sai ce, "Ra'il ganam, wani mai kiwon tumaki ne." A wurin sai suka ce, "To ashe Jureju waliyi ne." To kuma sai aka zo aka fara shafan jikinsa, ana ta shafa, ana kwasan tabarruki ko. Take sai suka ce, "To ashe waliyi ne, yaro a tsumman goyo ya magana." To yanzu sai kuma ya rikide, sai ya zama waliyi. Ai ashe Jureju ai waliyin Allah ne. Saboda mai an yi an yi ba a yi nasara ba, sai wali Jureju kuma ya zama waliyi take. Sai suka ce, "To za mu gina maka masallacinka da ɗakin ibadanka da kaza." Sai ya ce, "A'a." Za mu maka da za mu yi ce, "A'a, kuma yar mun shaida kuka same shi, ba na buƙatar a ƙara shi, iyayen da kuka musu aka ba ku gyara." Babban darasi da muke koya na farko a nan shine iyaye ko ka fi su gaskiya, kuma ko abin da kake ba sabon Allah ba ne, to ka kiyaye, ba ma ba sabon Allah ba, ko da abin da kake bautar Allah ne, to kai kiyaye haƙƙinsa, musamman bautar Allah a babin nafila ba farilla ba. Na biyu, ka guji addu'ar iyaye mai muni a kowane hali, halin da kai daidai ko a halin da ka kuskure. Ka zama mai kyautata musu da za a kai matakin da in ma ka kuskure za su kawar da kai su yafe maka. Na uku, darasin da muke koya, idan kana kwatanta bin Allah a kasuwa ne, ko a gona ne, ko a makaranta ne, ko a ma'aikata ne, ko a wurin sana'a ne, ka riƙa neman taimakon Allah. Saboda dukkan wani mutum na banza, maƙiyin addini da munafikin addini, burinsa ya ga kasawarka. So ba za ka iya ba sai Allah ta'ala ya taimake ka. Wanda ita ce sunna ta Allah. Duk inda na banza suke haɗin kansu shine yaya za a yi a ce su wane na ƙwarai ɗin nan sun lalace, ta yaya za a ce sun yi failing. Na huɗu, yake nuna mana illar jita-jita. Kaga wannan jita-jita aka yi akan Juraij. Daga ƙarshe suka gane abin da suka faɗa ba haka ba ne. Don me? Don Allah ya jarrabe su da gaggawan ɗaukan mataki. To in a yau ne, ko da yaron ya yi magana zai ce, "Mu ba mu yadda ba, kai ne ubansa." Ƙarya yake yaron. Ko da bayyana gaskiyar ta bayyana, in a yau ne akwai wanda zai ce ƙarya ne, sihiri ne, ɗan da yaron nan shi ne baban. Gaba ta gaba da take da muhimmanci shine a duk inda ka samu kanka a matsayinka na musulmi, ka zama mai aiki don Allah ya da kai, ba mai magana ba. Wanda ita ce babbar magana. Shi Juraiju ibada yake, ya gina Islamic center, yana bauta wa Allah, an shaide shi da ibada. Su kuma sauran 'yan gari aikin su yi wa Juraiju hisabi: a'a, Juraiju ba daidai ba, a'a, Juraiju dare yayi. Su ba sa aikin. To wannan ita ce asalin siffar da Allah ya bayyana na mutane munafikai a cikin Qur'ani, shine su ba sa aikin Allah, amma duk wanda yake aikin Allah sai sun auna aikinsa, sun yi hisabi a kai, daidai ne ko ba daidai ba, ya iya ko ba iya ba, ya goge ko bai goge ba, don Allah yake ko ba don Allah ba. Amma su ba su da aiki ne da zaka nuna suke wa addinin Allah. Min babin misal da zai kara fito maka da wannan fili, ka duba irin kamar cikin Suratul Tauba, akwai kisosi da yawa akan irin wannan. Akwai ku zo ku yi sadaka. Abdurrahman bin Auf, bisa ga yadda Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi da ko da Sheikh Sayyid Tantawi a cikin littafinsa tafsir na Al-Wasit, da shi Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, a tafsirin Suratul Tauba sun kawo Ibn Auf ana cewa Annabi ne ce, "Tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'athan."
Amin.
Ku taimaka, zan ta da runduna, kowa ya kawo sadaka. Ibn Auf yana fita a gidansa a masallaci, sai tafi gida, sai samu iya da dukiya dinar. A riwayar Imam At-Tantawi yana da dinar 4,000. A riwayar Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yana da dinar 8,000. Sai raba dukiyar gida biyu, inda yake da takwas sai ɗauko dinar 4,000, sai bar huɗu a gida, sai kawo manzon Allah ya ajiye, ce gashi fi sabilillah. Yana wucewa da Annabi ya ce a yi sadaka, ko da suke zaune a bakin hanya su ko ba su tafi ko ina su nemo ba. Yana wucewa Ibnu Auf da suka ce, "Kun ga Ibnu Auf, mutane irin ya ba sa yi don Allah. Wallahi Ibnu Auf ba don Allah yake kaji shi yana so ya burge Annabi."
Kawai ka je ka ɗebo wannan dukiyar duk yawanta, wallahi ba don Allah yake ba. Shi kuma yana jin su ya share ya wuce, su ba su je sun kawo ba. Sai wani sahabi daga cikin al'ansar talaka ne, sai ya je gida ya gama duba bayi da kuɗi, sai samu akwai kwanan dibino biyu, sai ya raba kwanan dibino biyu, sai bar iyalansa kwano ɗaya, sai ɗau kwano ɗaya. Yana wuce suka ce, kai ko me Allah zai da kwanan dibinon ka? Kaji matsiya, me Allah zai da shi? Kai ce ka ɗauko kwano ɗaya, me Allah zai da kwanan dibinon ka? Shi wanda ya bayar da yawa suka ce ba don Allah ba, wannan kuma sai ana masa zumbe, me Allah zai da shi? Sai Allah ya saukar da alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Allah ya ce su ne waɗanda suke zumbe ga masu yin sadakan nafila a cikin dukiyoyinsu. Daga cikin sai ya ce muminai. Sai Allah ya tabbatar da imanin Abdurrahman bin Auf da wancan sahabi. Amma su sun ce ba don Allah suke ba, shi kuma Allah ya ce a'a, don Allah ne. Sai ce da shi sahabin da ya kawo kwanan dibino, sai ce walladina la yajiduna illa juhudahum, da waɗanda ba su da arziki sai suka samu ɗan kaɗan abin da suka mallaka suka kawo, suna musu izgili. Allah ta'ala sai saka musu da irin wannan abu, a gaya musu a lahira suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan ce suratul Tauba, aya ta nawa? Aya ta 79. Muhallin shahid da zai karanta maka da wannan shine su munafukai musulmai ba sa aiki, sai dai duk wanda ya aiki sai sun aibata aikinsa. In kuka zo kuka taru za ku gina masallaci a garin ku, zai ce muku ai wannan misplacement of priority ne, duk aikin addini sai masallaci. Amma shi ba zai gina ba, ba zai shiga kwamitin ba. Ai me ya dace ku yi? Ai makaranta ya dace a yi. In ya samu masu yin makarantar da ya comment, ai location ɗin nan bai yi ba, kuma aikin ai ya dace ai mai kyau ne. To siffa ta munafukai kenan. Duk mutumin da kaga ya yawaita yi wa mutane hisabi, duba shi, za ka ga bayi da wani aiki na gari da za ka gani. Bakin ne kadai. In za ka je garin su, ba za ka ga gina makarantar addini ba, ba za ka ga ya ɗauki nauyin maraya guda ɗaya ba, ba za ka ga shi a kwamitin masallaci ba, ba za ka ga ya sayi ƙur'anai ko ya fansa ya sadakar ba. A'a, abin da kawai ya iya shine maganar baki, amma aikin babu shi. Wannan siffa ce ta munafukai. A lokacin da aka kawo dukiyar za a raba ta, Annabi zo ya fara raba dukiyar da aka tara, a ba wani, a ba wani. Su munafukan babu wanda ya kawo. Sun ce Ibn Auf da yayi da yawa ba don Allah ba ne. Mutumin Ansar da ya kaɗan suka ce mai Allah zai da shi? Ka jika kai ka ɗauka Allah matsiyaci ne? Annabi ya zo ya zaunar da sahabbai, aka fara raba dukiya, ana raba, sai suka koma gefe suka ce wallahi Annabi ba don Allah yake raba ba, Annabi wallahi baya adalci. Sai suka fara zagin Annabi. Su ba su kawo ba, waɗanda suka kawo Annabi da ya raba ba su challenge ɗinsa ba, sun yi shiru. Su sun aibata wanda suka kawo. An zo raba sun ce Annabi bai adalci ba. Shi ne Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha. Wannan sura kenan? Suratul Tauba, aya ta nawa? Ta 58. Allah ya ce daga cikin su akwai mai maka zunɗe in kana ba da sadaka. Annabi idan ka raba ka ba su yadda suke so, sai su ce Muhammadun Rasulullah. Idan aka raba ba abin da suke buƙata ba suka samu, ai Annabi baya adalci wallahi, shi in dai ba kana kusa da shi ba irin yan gidansa nan, wallahi baya adalci. Duk abin da ya tashi ne su suke ba babba, muka duba dan abin da aka ba mu. An ce a kawo, suna da halin kawowa, ba su kawo ba. Waɗanda suka kawo an aibata su, an raba sun ce ba a yi adalci ba. Su kuma ina aikin su yake? Kaga aikin su? Ba su da aikin. Iya abin da za su shi ne su yi magana. Wani ɓangaren su Annabi in ya raba sai su ce ai dukiyar da aka bashi ma bai raba duka ba, ya ɓoye wani ɓangare. Shine Allah ya ce wa minhum man yaqulu no ma kana lin nabi an yaqul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Annabi ya raba, suka ce a'a, ai da aka da a yaki ganimar da aka samu Annabi bai raba da ne ba. 161. Muhallu shahid, Allah ya ce bai kamata ba, bai cancanta ba, bai yi daidai ba ga annabi na Allah a ce ya ɓoye dukiya ga bannan araba. To kaga su munafukai Annabi ma bai kuɓuta a wurin su ba. Sun ce wa Annabi baya adalci, har akwai ran da ya kusata idan sai ya jajawur ya ce idan ni ban yi adalci ba, Don Allah, a duniya wa zai adalci? Ya ce idan lam a'dil fa man ya'dil? Idan ni ba zan yi adalci ba, annabi, to waye kuma zai iya yin adalci? In dai ni sun ce ban yi ba, a kawo wanda ya sai adalci. Sun koma suka ce ai da ya tashi aka bashi sai koye wani ɓangare, sai raba wani. Shi yasa ko yanzu limanci kake, in kai wasa a duk masallaci sai an samu wani abu. Ana neman taimako, duk taimakon fa ₦2,200 ne, sai a ce taimakon da ake sama fa liman iya riga da shi ba wasu ina liman yake kaiwa ba. Yan kwamitin masallaci sai ya koma shi bai ciki. Duk yan kwamitin ba wanda ya damu, an yarda da liman, amma shi bai yarda da liman ba. Kuma a masallaci sai an yi sallah 100 sai ya zo ba duk wanda gan shi akwai rikici da ake so a yi, za a kulla wani abu. Amma in aikin Allah ne zanzan, ba za su zo ba. Sai su yi magana su aibata annabi, su aibata sahabbai. An yi magana sai su ce a'a, su wallahi ba su faɗa ba. Shi ne Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata. Shi yasa kalma ta bakin Allah ya tashi magana a Qur'ani yana da matuƙar wahala kaga ana yabon ka akan magana. Me Allah yake yabawa? Aiki. I'malu ajrul amilina. Allah maganar aiki yake. Idan mutane suka taru suna gina masallaci, ba gefe za kuma ka ce no misplacing of priority ba ne. Me ya dace a yi makaranta? To kai sai ka koma gefe ka gina al'umma makaranta. Kana kalubalantar aikin wani ne da aikinka, ba da maganar bakinka ba. Idan wani ya zo ƙauyen ku yana karantar da kawa'idi ko ahalari, ba cewa za ka kai bai ma iya ba, a'a, kai ka zo masallacin ka buɗe kawa'idi ko ahalari ka nuna masa yadda ake yi. Idan wani ya ce zai yi gidan marayu, kaga ba haka ya dace a yi ba, to kai sai ka zo kai abin da ya dace. To shi addini ya karantar da mu kalubalantar abin da aka yi ba daidai ba ne da aikin mu, ba da surutu ba. Abin da ake so mu yi da aiki, in surutu ne to aibatawa Allah yake. Shi zai ce wa lu'inu bima qalu, wa lu'inu, an tsine musu dan abin da suka faɗa. Bangaren ma suratul ma'ida, ma'ida dai ba Ali Imran ko ma'ida dai ba, ban tsakiyar aya ta 64. So muhallu shi kaga sai Allah ya ce an tsine dan abin da suka faɗa. Dan me? Shi addini aiki yake so. Kar ka dage a matsayin ka na musulmi, kar a same ka da yawan magana, a same ka da aiki. Saboda in ka koyi ɗabi'ar komai magana za ka yi, to masu magana nan ba su aiki. Kuma a ko'ina a Najeriya, ko a ƙauyen ku ne, ko a garin ku, ko a jihar, ko a ƙasar ku, a ko'ina ka duba duk wanda ya yawaita surutu da assessment da judging mutane da hisabi akan aikinsu, za ka ga shi bai da wani aiki. Inda za ka ji kawai zaluncin da yake wa matarsa, ko kare ba zai ci ba. Amma an gina masallaci sai ce a'a, ba haka ba, in an yi kaza ba haka ba ne. Mun taru a Ramadan da ya wuce, aka ce za a expansion na Islamic Center a nan.